Shekau ba ka ce musulmi kake ahli sunna ba? To ahli sunna na faɗa ɗan uwansa ahli sunna. Ka jama'atu ahli sunna lid-da'awati wal jihadi. Eh? Jama'ar ku jama'a ne na ahli sunna domin da'awa da kuma jihadi. Fantami mai aikin sa ba shi ba, ba ahli sunna ba ne. To kana ahli sunna na ahli sunna kace wai sai ka sa an kashe shi. Eh? Lahim yayi mai.
Saboda lafin gada aka ce za a.
Ha? To Shekau layi gare shi wanda a cikin daji ɓoye. Ha? Wanda a cikin daji ɓoye, ka ci amanar kanka, ka ci amanar mutanenka. Duk shinkafan nan da manjan da aka yi ci da kajin da ake ci, kana can cikin daji cikin rana. Ga munan mun yi bulbulbul, kana cikin daji kana wahala. Ka dawo gari mana. Ka ce ahli sunna, yanzu Bello Yabo menene, ba ahli sunna ba ne? Amma ni gani na fito ga hili. Kuma ko taba kafafun mutane na fika. Iyaka ni haukan da hake yi an bayan ɗauki bindigan kashe mutum babu dalili. Shi da kawai ba ni. Amma ka sani wallahi ko tsaurin kai na hika. Shekau ya sani wallahi Bello Yabo ya wuce shi ga hayaki, in hayakin kai. Don wanda ka shashabar da nika ɗebowa wallahi Shekau ko ana yi ma kiɗi kana rawa baka ɗebo. Ran da kuke kun ji Bello Yabo ya faɗi wata magana mai zafi game da wasu ne ko wasu a ce Bello Yabo ya gudu ya yi kwana 3 baya nan. In ni mai zafi da da daddare lokacin da ana bai cikin dare aka wa in ni wa'azi tun da sai nika hitowa bisa da zako ga yan zanna in akwai mai magana. Amma kai ka gudu ka koma cikin daji ka ɓoye. Yanzu in ana biɗan jarumai ana sa Shekau cikin jarumawa, ka gudu, wanda ya gudu ya koma cikin daji ya ɓoye, ka koma kamar ɓera, kamar bushiya. Ka fito cikin gari ka zauna mana. In dai da gaske ahli sunna, sunna ake yi cikin daji. Sunna cikin gari ake yi. To in kai sunna cikin daji wa gani sabara? Cikin gari ake sunna a karantar da mutane sunna. Yanzu ba ga muna muna karantar da mutane sunna ba, da masu so da waɗanda ba su ma sun jin maganar. Amma dai mun yi mun ɗauki wannan. Yanzu kai shi kawo karantar suwa. Ƙwari da sabara. Don haka wannan maganar banza ce Shekau ke yi. Sannan shi yanzu shi Shekau da ko da yake da duk yadda mutum yake haka yake ɗauka kowa yake. Shi matsoraci ne, tsoron mutuwa yake. To ya ɗauka Fantami ma tsoron mutuwa yake. Mu ahli sunna ba mu tsoron mutuwa. In baka sani ba Shekau ka sani. In ka san inda mutuwa take faɗa min in ta yin ɗauko ta in kawo gidana in yi renonta. Faɗa min wani wuri mutuwar take in je in ɗauko. Matsoraci wanda ya kasa zama cikin gari ma kana can cikin daji. Ce sai ka kashe wani sai ka sa wasu wani gari ka za ka sawa. Sannan wake tsoron mutuwa? Duk mai wa'azi mai tsoron mutuwa in dai don Allah yake wa'azi. Sannan shi in ka yi tsoron mutuwa in ma ka yi tsoronta akwai wanda zai rage bai mutu ba? Shekau ina ubanka? In ka tambaye Shekau ina uba ne zai ce ya mutu. To kai ka kashe ubanka? Bayan mun karanta cikin Alkur'ani kullu nafsin dha'iqatul mauti, yau ina Annabi Muhammadu sallallahu alaihi, ina duk annabawan da Allah ya aiko duk sun tafi. To kana tunanin ko ba ka kashe shi ba ba mutuwa zai yi ba? Don haka faɗi wata magana in kana da mutuwa ba ta razanar da ahli sunna. Ba ahli sunna da ke tsoron mutuwa. Iyaka mu abin da za mu cewa sannan don mi Fantami ɗaya, don mi sai Fantami. Duk abin da Fantami ke yi ana yin fiye da shi. Iyaka da yanzu abin da a tsakaninka da Fantami hasada. Tunda an yi mai minista, kaga yanzu kuma tune sun yi kumburi, waya ne ya ƙara ƙiba, jiki na ya koma kamar jikin Balarabe, ya yi jajawur yana walƙiya. To hasada kai ku kana cikin daji. Ka dawo mu roƙi gwamnati ta yafe maka, ka dawo cikin gari ka zanna mana. Ai ba wanda ya hana maka. Rashin arzikinka ne ya kai ka cikin daji ka zanna. Dawo kai ma sai a samu abin da an ka baka jikinka ya koma irin na Fantami. Amma ba magana hasada ba ce. Ina fatar kun fahimta. Don haka wayannan maganganu da Shekau kai ke yi, kan kowa ya ji tattar da hankali. Sannan yanzu in kace yanzu kamar ni in kace za ka kashe Bello Yabo, sai in ce to wannan shi an na nawa? Cewa sai an kashe Bello Yabo, shi an na nawa? Shi an na 100 da wajen 27. Yau in mutum ce sai na kashe Bello Yabo, sai in ce kai an na 127.
Duk 126 ba su kashe ni ba sai kai makararre. Don haka muna yin nasiha ga Shekau in har akwai Shekau, kuma mun san wannan Shekau jabo ne. Shekau na ƙware ya mutu, amma wannan jabo ne. Kamar yadda na ga wani bawan Allah ya rubuta cewa wannan Shekau an ƙyale, ba wai ya gagari hukuma ba ne, an ƙyale shi ne domin wasu ke cin abinci da shi. A ce ‘yan Boko Haram ana ba su kuɗi suna sokewa cikin aljihunsu da sunan Shekau, faɗa da Shekau, wasu ke cin abinci. Haka wani ga wani ya rubuta, Allah ya saka mishi da alkhairi. Haka ne, ba wanda ya gagara. Ina fatar kun fahimta. Shekau na ƙware da mai gidan Shekau Muhammadu Yusuf hannan sun zo nan bakin masallacin da suke zaune, sun zo inda nake sun kawo min ziyara. Saura kuma gobe ku ce dan Boko Haram nake. Don haka mun san Muhammadu Yusuf nan yake nan. Ranar Juma'a lokacin da sun ka zo an ka gayyato su wa'azi Sakkwato, Bello Yabo yana daga cikin list ɗin waɗanda sun ka ziyarta, hannan sun zo inda nake da Muhammadu Yusuf da Shekau. Don haka mun san Muhammadu Yusuf sani, mun san Shekau. Kai ba Shekau ɗin wancan ba, abokan Shekau ba ne wannan, ɗan ƙwaya ne kawai, ɗan iska. Nan bakin masallacin da nan Shekau yake, ya fi minti 30 zaune, sun kawo mini ziyara. Kuma lokacin da sun ka zo, wasu bayan Allah sun ka gayyato su, lokacin nan ba su fara kashin mutane ba, da'awa kawai suka yi cewa ba a boko. Ni ce to ni ka wanda ya ce ba a boko da ni ya ka faɗa, don kusan Bello ya san ɗan boko ne. Eh, to sai an ka taho an ka ce da Allah suna son tabarmi, tabarmin nan na masallaci. Lokacin muna karatu, waɗanda muke karatu da Allah suna son mu ara mu zuciya, mun ba su an kai taron zanen suna da abida a balle wa'azi da wa'azi, ku ɗauka mana tabarmin mu. An kai wurin Shekau, su Shekau da Muhammadu Yusuf an kashe yana musu jin daɗi. Haka nan sun hakawa mini ziyara. Ina fatar kun fahimta. Don haka mun san Shekau wanga bai labata kamar labatar raƙumi ba, Shekau ba ne wannan. Sakare yaro wawa wawa ne kawai. Mu da ke biɗan mutuwa, min mu ma mutum ka yi Najeriya yanzu, in bancin da an ka hana mutum ya kashe kai dai, ba sai ya kashe kanka baka ta yanka ka huta da waɗanga hitinoni. Don haka in kana da wata Shekau ka kawo, amma dai maganar mutuwa aje ta ke kai ka tsoron mutuwa, kai da ka gudu ka koma cikin daji. Mu babu tsoron mutuwa. Ahalin sunna baya tsoron mutuwa. Fantami ahalin sunna ne, ina tabbata ma duk wanda ahalin sunna na kware baya tsoron mutuwa. Kuma gudun da kun kai kuma koma cikin daji shike nuna mana sunna ku sunna jabu ce. Da ahalin sunna kware gida ba gudu ba. Da mujahidin kware yake, me an hukuncin mujahidi wanda ya gudu? Wa man yuwallihim yawma idhin duburahu illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin faqad ba'a bi ghadabin min Allah. Don haka in dai da gaske kai mujahidi ne, to kai gudu, kawa arna gudu. Don haka kana da tare da fushin Allah, ka dawo a kwama inda gaske ne. Amma hakuma cikin daji da kai da bushiya da beraye ka da sabara, to da bushiya aka jihadi ko bushiya za ka wa sunna. To Allah ya shirye da mu. A gani wannan duk suna cikin bala'o'i na zamani ko? Suna cikin bala'o'i, kuma gwamnati ta yi shiru. Kadiba sakare yaro wawa, babu karatu Allah, babu na boko, kifin rijiya, ba abin da ke damu su illa rashin wayewa. Kifin rijiya ya ce Fantami jahili ne. Shekau na ƙwarai Abubakar Shekau bai sai buɗe baki ya ce Fantami jahili ba, domin da Muhammadu Yusuf Fantami ya yi muƙabala. Ba da Shekau da mai gidan Shekau na ƙwarai ba, kai Shekau jabo ba, Shekau na ƙwarai. To da mai gidan Shekau na ƙwarai Muhammadu Yusuf da shi Fantami ya yi muƙabala tun bai kai haka ba. Shekara nawa yanzu? Wajaji 2008 ko 2009, around that time sun kai muƙabala da Fantami, kuma ya kwashi kashinsa ga hannu. Kasu son ai suna nan ko na bidiyo ma ba ko audio ba. To ashe ka bi shi ka wannan shi ke ƙara muna cewa wannan ba Shekau ɗin ƙwarai ba ne. Shekau ƙwarai kan ya san Fantami malami ne, ko da hasada Shekau ya san Fantami malami ne don ya goge malaminsu. Don haka wannan jabu ne. To Allah ya shirya da mu. To mu tafi.
Shekau da ke cewa yana koyi ne da sahabbai, mai faɗa da shi yana faɗa ne da Allah, wato shi ne wakilin Allah kenan yanzu ko? Eh? Yana cewa yana koyi da sahabbai, tsakaninku da Allah suwa sahabbai na kashe? Kafirai, mushrikai, arna, babbakon arna. Mallan Shekau, sai ka ɗauko bom ko ka sama yaro bom wanda bai san, sai ka ce shiga masallacin can. Dama an yi timing bom ɗin, in yana shiga cikin masallaci sai ku tayar da bom, ka kashe mutane cikin masallaci. Masallaci ɗakin musulmi ne ko ɗakin arna? Ɗakin musulmi. Don haka aikinka ya yi daidai da na sahabbai? Muna kira ga Shekau ka sake tunani, ka ji tsoron Allah. Da kai da mutanen ku, abin da kuke yi ba aikin Allah ba ne. Ka ce wai wanda ke faɗa da kai da Allah yake faɗa, ba da Allah yake faɗa. Kai ko da ke faɗa da bayan Allah, kai ko da wa kake faɗa? Musulmi ka ɗauke su arna. Duk wanda bai shiga ƙungiyar ku ta Boko Haram ba ka ɗauke shi arne, mushriki, kafiri, abin ga halalud dami, wanda jininsa ya halatta a zubar. Eh? An yi daidai? Aikin ku bai daidai da sahabbai. Sahabbai arna maguzawa sun ka yaƙa. Ku ko musulmi ƴan uwanku annan kuna yaƙa. Kun ba ma ordinary musulmi, musulmi ahli sunna. Ka ce jama'atu ahli sunna lid-da'wati wal jihad, jama'a na ahli sunna. Ga ahli sunna na kuna yaƙi. Ka faɗi ka ce kai har kashe ku na kai kasa an kai Jafar. Kaga yanzu mun gano inda kai Jafar da Albani ko? Ashe su ne. To mun roƙi Allah, Allah duk wanda adda hannu, ko da ga zannawa mitin na kashe Jafar da Albani, duk wanda adda hannu ga kashe Jafar, Allah ka saukar mai da la'ana. Kuma la'anar ta bi shi har lahira. Allah ka saukar da hushinka a kansu. Allah ka azabtar da su nan duniya, ka azabtar da su gobe kiyama. Allah ka hana musu daɗin rai duniya da lahira. Allah ka kashe su mafi sharrin ka kashewa. Ya ce suna kashe Jafar, suna kashe Albani, da haka za su kashe Pantami. Da kuma ka kashe Jafar me ya tsaya? Da kuma ka kashe Jafar, wani aiki da Jafar ya tsaya? Ba ku ji kunya ba kashin Jafar? Ba ku ji kunya ba? In musulmi in kafiri, duk wanda adda hannu kashin Jafar, in dai dan halal ne ya ji kunya. Me ya kunya? Domin irin yadda bayan Allah sun kayo tururuwa an ka halarci jana'izarsa, Allah ya gafarta ma Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahli Sunna. Yace Ahli Sunna ba a gano Ahli Sunna sai ranar jana'iza. Ahli Sunna zai rayu daidai da makwabta ne na kusa, baya da shiri da su saboda sunnonin da yake yana kira su ga sunna, suna gani ne ba daidai ba. Amma da an ce ya faɗi ya mutu, to lokacin da Allah zai buɗe zukatan su ga bawa Allah, shi yanzu mun ba mu komishin wa'azin nan, shi yana ganin ba a so, bai san ba wa'azin abba so ba, Allah an bai kaddaro su da shari'a ba. Mun zo Zariya wurin ta'aziyyar Albani bayan ya mutu, mun samu labarin cewa tun sanda an haka fa Zariya ba, mutanen Zariya ba su taba ganin dan mutum ba kamar ranar da an kai jana'izar Albani. Ba a taba ganin dan mutum ba. Lokacin da Albani ya rayu ko sanda yana da duk mutum yake nawa yake da shiri da su. Mu ɗaya na irin mu, irin mu ƙwarori, mu ɗaya na yake shiri da mu. Amma kadiba yana ana cewa an kashe shi, duk wannan kiyayya da yake tamfarare ce ba ta gaskiya bace, Allah ya cire ta, sun ka fuskanci haƙiƙa wannan bawan Allah ne, don haka an zalunce sun ka wasu ƙasa sun ka zo da garuruwan da sauran wurare, an ka zo an ka taka ƙasa, mota kowa lokacin ba tafiya Zaria saboda cinkoson mutane. An ka aji motoci an kama takawa ƙasa da gidan da an ka yi mai sallar jana'iza gidansa zuwa makabarta milulluka ne, amma haka mutane sun ka taka ƙasa. Albanin ga da ya rayu cikin tsangwama. Don haka in kuna kashe Jafar, in ba kuna kashe, duk dai wanda ya kashe Jafar in ɗan halal da ya ji kunya. Jafar bai taɓa karɓuwa ga musulmin Allah ba, ban taɓa ganin mutumin da musulmi sun kawa addu'a bayan mutuwa ta ba zuwa yau kamar Jafar. Don haka ashe kenan ya nuna ba daidai kuke ba, waɗanda kai Jafar sun ɗauki alhaki, ba daidai suke ba. Musulmi na haƙiƙani ba 'yan Boko Haram ba, ba su yadda da abin da sun kai ba. Don musulmi sun zo suna tausaya ma Jafar, suna mai addu'o'in alkhairi. Sannan da'awar Jafar ba taɓa watsuwa ba kamar bayan mutuwarsa. Haka Albani. Don haka me kun ka yi kun kai Jafar da Albani, me kun ka samu? Sannan me ya tsaya? Duk wata halka da Jafar ke yi da cikin garin Kano da sauran garu ba wa guda da ta tsaya, sai abin da ya ci gaba. Kun kai Jafar, Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya zo ya ɗauka. An ci baya? Ba a ci baya ba, gaba an ka ci. Da'awar gaba ta ci. Ga matasa nan sabbin kyankyasa waɗanda Jafar ya kyankyase su, irin Dr. Abdallah Gadon Kaya, irin su gashin nan mai karatun Riyadu Salihina cikin sunna, Lawal Shu'aib, Lawal Shu'aib, irin su Lawal Shu'aib, ga sunan ba su kidan yawa. Ga dodon 'yan gargajiya, Sheikh wannan, mai sunansa? Ko Qasim, Alqasim Hotoro. Ga su Baban Gwale ba dalla, Baban Gwale masu gwale, masu gwale ɗan bid'a. Ga sunan ba su kidan yawa ma, ga sunan kamar sun shurin masaki. Waɗanda sun ka ɗan sassafta saboda lokacin nan sun ba Jafar wuri, sai sun ka taso kamar an yi musu allura, irin su Sheikh Aminu Daurawa. Sai sun ka taso, waɗi to mi tsaya, duk abin da in dai kun kashe Jafar ne saboda wani abu da yake cewa, faɗi kalma guda da an ka ba faɗi bayan mutuwarsa. Babu. Sai ƙari, sai ƙari ma madalla. Sai ƙari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya zo da addini, kuma shi ya zo da addini ba? Ya bar duniya, addini ya tsaya. Don haka kowa ka mutuwa yadda bai mutu ba, addini ba zai tsaya ba. Fa sawfa yati Allahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu, adillatin alal mu'minina, a'izzatin alal kafirina, yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'imin. Mu ne kenan, mu ne ga mana. Da haka don kace za ka kashe wani shike mai haka tunani shike sai a bari a bar waɗin Boko Haram ba ta da kyau. Ai ko kai ka san Boko Haram ba ta da kyau. Ya ce bu karatun boko cikin surutun da ya yi, haukar da ya yi, Pantami, ba ni abu ne, hasada ce. Ya ga yanzu cikin Pantami na walƙiya kuma kamar Balarabe. Shi ko yana cin cikin daji tare da sabara, tare da bushaye, kana wahala. Mina na annan ga gaba ne lokacin da yake cewa ba a karatu, mi aka gaba ne? Ba AK-47 ba? Da mi an kai ta ba da ilimin boko ba? Katon banza. Manzon Allah ya taɓa yaƙi da AK-47? To ka aje kai abin da manzon Allah ya yaƙi da shi mana. AK-47 da ilimin boko, 'yan boko sun kai ta. Sannan ji wani abin ban kunya, me yake saye da su? Tufafin arna, sojoji arna. Ba wani musulmi da an ka taɓa wa uniform in za ana wurin yaƙi, babu. Babu uniform ga musulunci. Sojojin nasara, sojojin turawa su da zo da uniform. Kuma babu bambanci irin uniform ɗin sojojin nasara, su an ga jiki nai, amma yana cewa ba a boko, katon banza, sakare. Sakarin banza. Mu da ka bi ɗan mutuwa, ina, faɗa min inda take in ta ɗauko ta. Kaka ce, wai, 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 za ku kashe mutum, za ku kashe mutum. Ubanka ya mutu, kai ka kashe ubanka. Ba ƙauyen banza jahili. To Allah shirin da mu, haka je lalata mana karatu, bari mu koma karatu. Ka kashe Jafar, to ka kashe Jafar, mi ka samu? Wa'anda suka kashe Jafar su ma sun mutu. Haka wa'anda na kashe Albani, wanda ya kashe Albani shi ma ya mutu. To shikenan. Albani ya mutu, da Jafar da Albani mutuwar su ba abin ta jawo musu illa karimci. Sun yi mutuwa cikin karimci, wa'ancan kuma sun yi mutuwa cikin kaskanci. Ko wankan gawa ba su samu ba, balle Allah ya gafarta. Akwai kaskancin da ya fi musulmi ya mutu ko wankan gawa bai samu ba, balle Allah ya gafarta? Ba mai cewa Allah ya gafarta. Amma Albani da Jafar mutum miliyan nawa annan su ne musu addu'a da bakin sanda sun mutu zuwa yau ila yawmil qiyamati. Kullum mun ka motsa mun ce Allah ka lulluɓe su da rahamarsa. Allah ka yi musu rahama, Allah ka karɓe su matsayin shahidai. Ka isar musu ga wayanda zalunce su, sannan ka ɗauki tarbiyyar iyalan da sun ka bari. Kullum mun ka motsa sai mai wannan addu'a. Kowa ka yi muku addu'a. Illa addu'a Allah ka isar muna gare ku. To Allah ya shirye da mu. To ina mun ka tsaya? Kaga yanzu mun gano inda kashe Jafar ko? Don haka yanzu ku ba addu'a mubhama, yanzu a fito ga hili a dukufa gawa Boko Haram addu'a. Yanzu na kai Jafar, suna kashe Albani, to mun roƙi Allah shi tsine musu albarka. Allah ya kaskanta su, ya sako musu, ya ƙaro musu bala'o'i don suna ciki ne, ya ƙaro musu bala'o'i, ya hana musu zaman lafiya. Yadda ba su bar musulmi Allah sun ka zanna lafiya, su ma kada Allah ya bar su zanna lafiya. Yadda sun kashe wa'ancan, Allah ka izo musu tasu mutuwa, kuma in sun fita mutuwa, Allah ka sa su yi mutuwar kaskanci, kuma Allah ka sa su cikin wutar jahannama. To sai hadisi na gaba ya ce wa an Abi Usaid as-Sa'idi radiyallahu anhu qala, mun karanta shi ko? Eh? Ciki ake? Yawa, yara sun ji an har ɗebo ta sun gudu, ku tahi ku yi gida ba yau ba harkar mata ta ba. Ku yi gida.
Allah ya gafarta ma Jafar. Jafar ya ce in ina huɗuba ko in ina duk wanda baya son jini ya bartsa masa kai ya kusa gare ni. To ni ko ganin kai ma mi Jafar ka faɗi na tashi hankali. Me ya ka faɗi wanda karantar da addini bai ma sakin layi. Ga masu sakin layi da gangan. Ba ku mamaki inda mutum ke kashewa Bello Yabo na kawowa yau. Ba mutum ke kashewa ba, ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah. Inda mutuwa ga hannun mutane take da ban sai yadda za a yi Bello Yabo ya kawo yau. Na faɗi lokacin da aka kashe, nace na yi mamaki yadda aka kashe Albani gani. Don ni sani na list ɗin da an kai suna na na gaba ga na Albani. To amma da yake shi Allah ya kaddare ya girmama, kaga sai an ka tsallake mu an ka kai gare shi. Allah ya tabbatar musu da shahada. Mu ma in tamu ta zo, Allah ka sa mai mutuwa irin tasu. Kai ke tsoron mutuwa, kai da ke gudu ka koma daji. Ni ba ha ganin sai na yi da gangan, da gangan nake yi in komo na yanzu na ni sun nake a zo a kashe ni. In ni zanna Najeriya mi zan samu? Me aka samu Najeriya in banda wahala da bakin ciki? In bancin da Allah ya hana mutum ya kashe kan, ni ban iya kashe kaina aka ce ma. To Allah ya shirya da mu. Don haka waɗannan jikokin sahabbai ne, tai can ka bi mai tsoron mutuwa, ku ke tsoron mutuwa, kai ke gudu ka koma daji. Mu ɗan uwa an yau a shirya ku a ce an shirya ma gwamnatin Najeriya ku kuma da Bello Yabo, wallahi sai dai a zo na a kama ni ko ina ba ni zuwa. Rayuwar duk guda nawa ce? To in ka gudu daga mutuwa ina za ka na inda babu ta? Ba ka ganin in an ka tashi rikici ana tsammana a yi rikici da tsakanin arewa da sai ga inyamurai na ta shiga motoci. Sai su ta can motoci su haɗu da su su mutu kuma ya zan ba a yi rikicin ba. To gudun mutuwa ne. Alam tara ila al-mala'i, alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim hadara al-maut wa hum, alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut fa qala lahum Allahu mutu thumma ahyahum inna fi dhalika la'ayatan lin-nas ko inna Allaha ladhu fadlin 'ala an-nas walakinna akthara an-nasi la yashkuruna. Ka gani Allah ya ce alam tara ila al-mala'i min bani, alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim, baka gani ba zuwa ga waɗannan da na fita da gidajensu, wahum ulufun suna dubbai duban bani sun ka fita hadar al-maut saboda gudun mutuwa. Alloba ta kama garin su ko yaƙi yaƙi aka garin sun kace mukan kada yaƙin ga na Boko Haram ya cika, sai sun gudu. Sai Allah ya bari sai sun gama gudu, Allah ya ce musu faqala lahumullahu mutu, sai Allah ya ce ku mutu, sai sun ka mutu. Don haka ina za ka na wani gudu za ka yi yawancin cikin dajin an ce maka cire mutuwa, ran da duk ajalinka ya cika wallahi ran da kana mutuwa can cikin dajin ka yi mutuwan mushe, babu wankan gawa, babu sallah, babu kabari, can dabbobin daji su canye ka. Allah ya shiryar da mu. Abinda muka yi musu addu'a ƴan uwanmu ne, suna iddi'a'in musulunci ba mu iya cewa a'a, suna iddi'a'in sunna ba mu cewa a'a, sai dai mu ce suna bisa ga kurakurai. Mu yi musu addu'a Allah ka shiryar da su, ya ganar da su wannan tafarki da suke bisa ba daidai suke ba, su dawo cikin jama'a. Man shadda shudda fi nar. To Allah ya shiryar da mu. To hadisi na gaba ya ce an karɓo shi daga Abu Usaid an-Sa'idi, yarda Allah tabbata gare shi. Ya ce kunna ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance tare da dazo ne bugo mi waya ji wa'azin jiya. Yace mallan da Allah, nace wallahi ban bari taba su. Mallan nace me haka gudu mutuwa? Yace to te ka tsere mata, ni ita nika da. Ya ake son kawai ba su kashe ni ba. Suka tsoron mutuwa, mu ba mu tsoron mutuwa. Don haka su zo ga Bello ya ba su kashe. Dan su kashe Pantami ba abin da zai tsayawa. Yau ina mutuwa Allah zai kawo wanda zai ci gaba da da'awar ka. Ni ga wani karɓa. Allah ya kawo ni ne, da haka da na tafi kuma Allah zai kawo ni ya ci gaba. Addini ga hannun Allah yake, kuma Allah ya yi alƙawarin sai ya cika hannun kataballahu la aglibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun azizun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya addini bai tsaya ba, wa haka tunani in ya bar duniya addini zai tsaya? Ba wanda zai mutu addini ya samu cikas. Allah ka shiryar da mu. In mutuwan mu ta zo Allah ka arzita mutuwa ta shahada. Allah ka sa in yi mutuwa irin ta Jafar da Albani.
To, Abu Usaid as-Sa'idi ya ce kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance tare da manzon Allah ala qabri Hamza ibn Abdul Muttalib, inda kabarin, ala bi ma'ana inda, inda kabarin Hamza dan Abdul Muttalib, sayyidina Hamza kenan. In Hamza ya mutu, to me wani ma kai ka zanna? Manzannin Allah waɗanda Allah ke so, faɗa min guda da ka sani a duniya yau, duk sun tafi. Kai ko ɗan Boko Haram bai kashe ba, kai ka san mutuwa haka. Uwata ni ga nan Bello, uwata ta mutu, ubana ya mutu. Ƴaƴan za a ce waɗanda to ai sun tsufa sun isa mutuwa. Ƴaƴan da na haifa da ciki na sun mutu, ɗiya huɗu na sun ka mutu. Wai kashe su? Don haka in dai Bello mai hankali na ya tabbatar da ko da Boko Haram ko ba Boko Haram sai ya tafi. Amma kuma abin da ke ɗebe min kewa, faɗar Allah da ya ce babu mai mutuwa sai lokaci yayi. Lokaci ne, ba 'yan Boko Haram na sa lokacin nan ba, Allah ya sa lokacin. Ina fatar kun fahimta. To Allah ya shirya da mu. Sai ba ta samu ɗan uwanka dariya kake yi, kai ma ke zuwa haƙulla mai. Yanzu labarin da na baku jiya, nice lokacin da 'yan Boko Haram suna tsanana wajajen 2009, around that time, suna tsanana ga operation ɗinsu na kashe mutane. Ga karatun Riyadus Salihin nan majalisar da ni kira gare su, nace ƴan uwanmu ku aje makamai, ku zo mai ta sunnan mu, mai ta da'awan mu. Ba na faɗi ba jiya? Yanzu ba a wuce wata biyu ba da ƴan kwanaki, wasu sun ka ɗauko ƙasar ɗin sun ka tura, wasu daga sun yi min ƙeta. Me hikimar tura wannan ƙasar? Wai don gwamnati ta jiya na ce ƴan Boko Haram ƴan uwanmu na zo a kama ni. Kuma kun san ko da menene? Ahli sunna ne wanda suka cewa yanzu suka zo a kama Bello da ni mito. Yanzu in nace ƴan Boko Haram ƴan uwanmu na, sai a zo a kama ni. Ba ƴan uwanmu na ba to? Aƙalla in ba mu haɗa komai da su ba mutane ba ne? Ƴan uwanmu ne mutane. Ce ba mutane ba ne, aljannu ne ko dabbobi ne? To shi ke sai a zo a ce ina Bello Yabo yake, ya ce ƴan Boko Haram. Kaga rashin wayewa da rashin imani da hasada da ruwa zuciya. Wai sai an kasa kasa, sannan cikin ɗakin matata na shiga ni kasa ɗin nan ne shi wanda lasfika 12. Mai bidiyo ya ɗauka, mai audio ya ɗauka, an ka tura. Tun lokacin da ni shi ba a yi komi ba, sai yanzu da gwamnatin ma ke biɗar sai sasanta 'yan Boko Haram ɗin ma ba ga gwamnatin nan tana sakin su ba. To balle Bello Yabo. Sannan kai ko an ce ma Bello Yabo na kamuwa yanzu, wa da hannun kamuna? Ina da shugaban ƙasa ga hannu, ku bari zai hito muku takardar da shugaban ƙasa Buhari ya rubuto min. To wanda an hannun daman shugaban ƙasa ba zai kamuna? Yau ko zalunta ka ne sai dai ka ce Allah ya san ma. In ana da ɗan muƙarraban Muhammadu Buhari yau, Bello Yabo na cikin su. Har yau ni na kashe kunne, har yau ban ji mutumin da Buhari ya wa karimcin da ya yi mini ba har yanzu ba. Wani karimci ne ya yi min? Duk wanda kun ga ya zo inda Buhari, za ku iskan mu suke rubuta da Allah suna son a ba su appointment, suna son ganin shugaban ƙasa, sai ya ba su lokaci. Kuna tunanin in Buhari zai shekara 100 wurin nan yana neman ganin sa? Shi ya ce don Allah a kirawo min Bello Yabo, ina son ganin sa. Don haka ya san Bello Yabo ko bai san Bello Yabo ba? Bello Yabo na da kima a wurin Muhammadu Buhari ko baya da? Kuma sannan za ku iskan ma 'yan mallamai ne, 'yan siyasa ne, group ake cewa ku zo in group. Ni ɗaya ya ce in zo. Ni ɗaya ni zo mun kai one on one da ni da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Don haka Bello Yabo ya kai ko bai kai ba? Su waɗanda ke haka nan daidai da chairman ɗin local government ɗinsu bai damu da su ba, bai san da zaman su ba, balle ni da shugaban ƙasa, mu zanna da shugaban ƙasa mai hira. Bayan wannan na ba da labarin wannan aiko tun sanda ta faru, tun da ka san Bello ganga ce baki asiri na faɗi. To kuna tsammanin bayan mun gama hira haka nan an ka baro ni? To ku tambayi waɗanda an kusa ku jiya, ai sun shaida. To mai cin kuɗin shugaban ƙasa kuma irin Muhammadu Buhari, da na faɗa mu wani na kusa gare ni ce kai min godiya ga shugaban ƙasa ya bani kaza, ya ce nawa malam? Nace ya bani kaza. Ya ce wallahi shugaban ƙasa na ji da kai, don ni ban ji wanda an gaba irin su ba. Nace to ni su an ka bani. Bayan wannan kuma sai ga takarda barka da Ramalana, mu uku ɗaya an ka aiko mai ita duk Sakkwato.
Daga Sarkin Musulmi Sa'ad Abubakar sai Sheikh Abubakar Jibril sai Bello Yabo. Haka an ka tayar da mutane da bila shugaban ƙasa. Kun taɓa ganin signature Buhari? Ku bari wata rana zan hito muku da ita in gwada muku. Ga rubutun Buhari da signature Muhammadu Buhari zuwa ga Sheikh Bello Yabo Sokoto. Da haka in dai kamu ne an yi can da wuri. Eh? An yi me? Eh? Gwamna, wani gwamna? Shi wani gwamna. Eh, da magana shugaban kasa kana magana gwamna. Eh? To Allah ya shirin da mu. Iyaka ni fadanci an bai iya ba, inda na iya fadanci da yanzu ina can. Amma bai iya fadanci ba, kuma ban son in iya. Allah ya shirin da mu. To ina yake yanzu? Inda na ce can da yanzu karatun nan ya tsaya. To ka gani, to duk abin da sai da mu da karatun nan babu fatarsa. To ina yake?